Zulkarnaini yana daga cikin manyan masu mulki da suka yi mamaya a duniya. Allah ce inna makanna lahu fil ardi. Allah ce mun bashi dama a duniya, wa atainahu min kulli shay'in sababan. Allah ce mun bashi iko na cimma komai a rayuwar duniya. Duk abin da Zulkarnaini ya sa a gaba, Allah ce mun bashi dama sai ya cimma. To sai ya fita rangadi, yayi gabashin duniya, yayi yammacin duniya, sai ya ɗauki wata hanya, fa'at ba a sababan. Hatta idza balaga baina saddain, Allah ya ce Zulkarnaini na tafiya da tawagarsa har suka isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu. Waje da min dunihima qauman. A gaban waɗannan duwatsun Zulkarnaini sai ya samu waɗansu mutane a wannan gaban dutsen, la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa iya fahimtar maganan Zulkarnaini. Ka san haka za ka yi tafiya jeji jeji, sai ka je ka samu waɗansu ƙabilu a wannan gun suna rayu. Yana tafiya har ya isa tsakanin wannan baina saddai, wa wajada min dunihima qauman, gaba ga wannan dutse sai ya samu waɗansu mutane la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa iya fahimtar maganansa. Haka dai da kwatance da misali suka mishi bayani. Qalu ya Zulkarnain, suka ce ya Zulkarnain, inna ya ajuja wa Ma'juja. Suka ce mishi Zulkarnaini, kaga ya juju da Majuju mufsiduna fil ardi, suna mugun barna a bayan kasa. Sukan shigo ta bayan duwatsun nan su karkashe mana jama'ar, su karkashe mana mutanenmu, su lalata mana amfaninmu, su kwashe mana dukiyarmu. Fahal naj'alu laka karja? Suka ce ba ma sanya maka wani kuɗi ba, ba ma haɗa wani haraji mu yanke maka mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka sanya mana toshiya daga inda ya juju da Majuju suke shigowa suna mana kisan kiyashi. Kana sai ya ce musu ma makanni fihi rabbi kai, ya ce musu na fi ƙarfin karɓan wani abu a hannunku, dama da iko da Allah ya ban, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abin da ku kuke da shi. Idan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, ai ka wuce kuma a baka kyautan kuɗi, ai ka wuce ka karɓi wani abu kuma a hannun talakawanka. Kale ya ce musu ma makanni fihi rabbi kaira, ya ce dama da Allah ya bani a rayuwa shine mafi alkhairi, in karɓi wani abu a hannunku, ya ce a'a wannan bai zai yiwu ba. Fa'inuni bi quwwa, ya ce to amma dai ku taimaka mun da ƙarfinku, ma'ana zan muku aiki na ba ku tsaro da jinanenku da ku da jama'arku daga ya ajuju da Majuju, amma ku zo a haɗu da ku a yi aiki. Fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainakum radaman, zan sa toshiya tsakaninku da su. Sai ce atuni zubar alhadid, ya ce ku je ku kawo karafa gun wato ya guntu guntun karafa, a zo da shi za a yi aikin. Hatta idza sawa baina sadafai, waɗannan yankakkun karafa sai da Zulkarnaini ya daidaita tsakanin waɗannan duwatsu. Rangadi fa za a yi, amma tun da an zo an samu matsalar tsaro a gun, shikenan rangadi sai ya tsaya, sai aka hau aiki wa mutane. Tafiya an fasa ta, an fasa ta, an fasa ta, an fasa ta. Wallahi ba gada ba, kwalbati in ta yanke na shiga wata anguwa, aka ce mutanen sai sun shiga jeji ko sun shiga laka ko sun shiga cikin ciyawa kafin su tsallake. Wallahi wannan kwalbatin za a yi hisabi ma gwamnansu a kai ko ciyaman ranar alkiyama. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen karafa. Hatta idza sawa baina sadafain, sai da ya daidaita tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu. Qala atuni ufrik alaihi qitira, hatta idza ja'alahu naran, aka dinga zuga zugi sai da karafan nan suka yi ja.
Qala sai ce atuni ufrik alaihi kitira, ku kawo narkakkiyar dalma a ɗaure su da shi. Aka yi katanga, ba za ta taɓu ba, ba za ta ɓallu ba. Kala sai ce musu ba masda'u an yi zaharu wa masdata'u lahu naqaba, ya ce ba da su iya haurawa ba, ba da su iya huda ta ba. Kala sai ce hadha rahmatun min rabbi, ya ce kuma rahama ce ta Allah. Bai nuna ƙwarewarsa ce ko iyawarsa ba. Ya ce musu wannan taimako ne na Allah. Bayan an gama aiki ya musu bankwana ya wuce. Ya musu bankwana ya wuce. Yana daga cikin abinda mai mulki ya kamata ya dinga kwana da shi yana tashi da shi. Domin idan mulki ne irin na duniya, musamman irin wannan da zaka shekara 4 ko 8, yallaɓoi ba kujerar ba, kuɗin da ka samu a aljihunka ma zai zo ya kare baka mutu ba. Kuɗin kashewanka ma zai zo ya kare kuma baka mutu ba. Kuma duk lissafin nan yana nan yana jiranka. Yana daga cikin hakkinsu akan shugaba, duk shugaba ya kwanda wannan tunanin shine yi ma talakawansa adalci. Shine ba maganan da muka yi ba, yi musu adalci. Ba bayinka ba ne, bayin Allah ne. Bayi ne na Allah. Allah ya wajabta maka ka musu adalci, adalci ta kan duk abinda yake haƙoƙinsu. Daga lokacin da ka zama shugaba, to talakanka ya samu wannan haƙoƙin a kanka. Ya yi ka ko bai yi ka? Ya yi ka ko bai yi ka ba? Daga lokacin da ka samu mulki, waɗannan hakkoki sun hau kanka a kansa. Ya yi ka ko bai yi ka ba? Don bai yi ka ba, ka zama shugaba, ai ka wuce lissafinsa. Ai ka wuce lissafinsa.